Wata rana ina cikin tukin mota, bisa ga tsayi bai da niyya ba, ban sani ba, ashe sai na shiga kwana ba tare da na nuna alamar shiga kwana ba. To wanda yake bi na dan bas ne, sai ya zage ni. Sai dai shiru, bace kuma ba, sai na bi shi bayan ya je bus stop, sai na ce, dan Allah, tsakaninka da Allah, daga yau da safe zuwa yanzu 12 rana, so nawa kai wa mutane haka? Sai wani cikin motar ya fashe da dare ya ce, ai daga inda ya ɗauko ni zuwa nan yayi so 10. Na ce, to kuma dan na ma so ɗaya, ka bari ni ma in ɗana mana, me zaka zage ni? Duk da ba da niyya ne ba, amma me na fushi a ciki? To yayi dariya ya bani haƙuri, shikenan aka wuce a haka. Ala kulli halin dai, in kai wa mutane ba daidai, in mutane sun maka ba daidai ba, ai kai kana musu ba daidai ba. To yadda kai kake so a yafe lokacin da kai wa mutane ba daidai ba, ai ya kamata kai ma ka yafe musu in sun yi maka ba daidai ba. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yafewa, karamci sallallahu alaihi wasallam. Safuhun anil jani wa qad yatawaqqafu, yalinu bi idnillahi hinan wa ya'nifu, bashirun nazirun mu'thirun muta'attifu, lahu dimatul hatla'u wal atanur rahfu sallallahu alaihi wasallam. Mutum zai keta masa iyaka kuma ya sani, amma sai kawar da kai kamar ba a yi komai ba. Wani lokacin ya zarge ka, wani lokacin ya yi haƙuri, ya ga sai aya ta zarge ka. Ya zarge ka dan ya gyara ma, ba dan kare kansa ba, ba dan kare haƙƙinsa ba, ba dan ramuwa ba, ba dan ya yi fushi ba sallallahu alaihi wasallam. Haka ɗabi'arsa take, tsira da amincin tabbata gare shi.